Na zuciya in so ya ratsa ko'ina, ba don halinta ba sai ai mata lamuni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Ka ce na ɗauka daga ni sai kai
kuma Allah ya gode. Ai honorable, so ne gaba ɗaya mu fahimci na so ne dama gaba ɗaya mu akwai su za su kawo su kar ka da Allah. Bismillah. Ku yi haƙuri ba, rago yanzu za su kawo su.
Mutumin nan ya san ni abokinka ne. Saboda kuma ya zo da maslaha. Abinda nake so da kai, na san kana da fushi. Ka yi haƙuri a solo kair. Ka yi haƙuri a solo kair. Mu ga ya za a yi.
Alhaji, tun da ya zo da wannan maganar maslaha ce a sulu khair, sulu alkhairi ne. A yi haƙuri, a tsaya a saurare shi. Da zarar mun ci zaɓe Alhaji, ka san magana ta ƙare, ita siyasa dama haka take. Ka yi haƙuri Alhaji.
Mutumin nan zan taka in ji gidansa?
A yi haƙuri.
In ji gidansa?
A yi haƙuri Alhaji. A yi haƙuri.
Yanzu abin da za a yi Alhaji duk ba wannan maganar bace. Yanzu kawai abin da ya kamata ni ku zo mu je kawai, zo mu je.
Ai ga san masu makarci. Amma wa alaikum salam. Bismillah. Wannan ruwa zuwa. Wannan ruwa, bismillah, bismillah, wannan ruwa. Bismillah, wannan ruwa. Bismillah, bismillah, bismillah. Sanun ku da zuwa. Na san gabaki ɗaya mu a nan za ku yi mamakin dalilin da ya sa na kira ku don mu haɗu a wannan wajen. Kuma hakan ba wani dalili ba ne, illa mu gudu tare, mu tsira tare. Na san da cewa gabaki ɗayan mu a nan wajen 'yan jihar nan ne, kuma mu 'yan ƙasar nan ce tamu ta Najeriya, mu 'yan Najeriya ne, kuma cikakkun 'yan Najeriya wanda muke alfahari da ƙasar mu Najeriya. Kuma in ban yi kuskure ba, na san da cewa yawancin ku nan ma 'yan mahaifata ne, wasu tare muka taso. To, ba wani abu ne ya sa na ce mu haɗu ba, don mu tattauna, mu fahimci junanmu a matsayinmu na 'yan siyasa kuma opposition party daban-daban. Mu san da cewa rikice-rikice da za mu kawo a kan tafiyoyinmu da zub da jini da za a ringa yi a cikin wannan jiha tamu ba shi ne zai kawo mana mafita ga iyayenmu, ‘ya'yanmu, ƙannenmu, kakanninmu ba, illa a yi ta asarar rayuwa. Wanda kuma a matsayinmu na musulmi, kuma wanda muke son ci gaban jiharmu, muke son ci gaban ƙasarmu, haka bai cancanci rayuwarmu ta kasance ba. Hakan ya sa na ce ya kamata mu zo mu zauna mu fahimci junanmu, mu zama adalai, mu haɗa kanmu waje ɗaya, mu cure waje guda, mu kafa sabuwar gwamnati wacce gabaki ɗayanmu a nan za mu amfana. Ga tun ma mai shigowa ya tafiya tare da mu, ci gaba muke so, ƙasarmu muke so mu fitar daga cikin wani hali, jiharmu muke so mu ɗora a ƙadami mai kyau. Don haka Daga ya kamata mu haɗu gabaki ɗayanmu a matsayinmu na cikakkun 'yan siyasa. Honorable, babu abin da za a ce maka akan harkar siyasa. Ka ga NEPU, ka ga PRP, yau kuma gashi ana ƙara tafiya da kai. Idan mu cura kanmu mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya ba, ina mai tabbatar muku da cewa wannan jiha tamu za ta iya faɗawa cikin wani yanayi da za a yi asarar rayuka, wanda kuma ba shi ne burinmu ba a matsayinmu na musulmi. Don Allah, ku yi nazari da irin abubuwan da na faɗa, ku duba ku gani. Wannan shi ne kawai.
Honorable.
Your Excellency.
Dama wannan shine dalilin da yasa ka tara mu a nan wajen?
Wannan shine muhimmin dalilin da ya sa mu haɗu mu tattauna a matsayinmu na shugabanni na waɗannan jam'iyyun da suke cikin wannan jiha tamu. Haka ne.
Amma kada ka manta jam'iyyar ka daban, jam'iyyata daban. Kuma a yanzu idan na fahimta kana tare da shugaban ainihin siyasarka.
Gaskiya ne.
Wancan jam'iyyarka.
Gaskiya ne.
To, da Allah shi ya amince da wannan alliance da kai kira. To ka gani ma ina shugabanta al'umma ne, kuma akwai shugabanni a jam'iyyata, saboda haka akwai buƙatar mu zauna tare da su.
Honorable, duk wani wanda zaka shawarta da shi ba laifi ba ne. Amma ina so ka san da cewa duk wani wanda zaka yi shawara da shi a bayan tunaninka da iliminka da sanin harkar siyasa ka yake, ko ma waye shi. Saboda tsohon ɗan siyasa ne kai wanda ka ga jiya ka ga shekaran jiya. Ka yi tafiya da NEPU, ka yi tafiya da PRP. So duk wani wanda zai baka shawara ko zai gaya maka magana bayan tunaninka ne da hankalinka don kai ya gani ya kwaikwaya. Ko suka gani suka bi. In aka duba a girma ne daga aika girme. Kuma na da cewa siyasar ka ta daɗe kuma tana da tarihi. Wannan dalilin ne ya sa ka ji na yi wannan magana. Amma ba laifi ba ne, don na san in Allah ya yarda manufar da na zo da ita ina kyautata zaton cewa in Allah ya yarda za ku amshe ta kuma za mu cimma nasara ga abin da muke so. Wannan shi ne kawai.
To shi kenan. Babu matsala.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Don Allah, don annabi. Mu yi haƙuri, mu aje duk wasu makaman yaƙinmu. Mu haɗu waje guda, mu cimma burinmu ga abin da muke so. Wannan shi ne. Za mu iya shan ruwa, bari a kawo abinci don Allah a ci. Mu yi sallah. Salamu alaikum.
To, Honorable, muna godiya, mu za mu tafi.
Shigo jam'iyya.
Lalle maganan nan da sake. Bari ya dawo.
Shugaban jam'iyya, tun da na shigo na zauna, na ga gabaki ɗaya ranka a ɓace yake. Me ke faruwa ne? Wannan zaman da aka yi ba.
Your Excellency, dole ne raina ya ɓaci. Raina bai taɓa ɓaci irin yau ba.
To.
Haba. Ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi haka? Ya za a yi ka ɗauko maƙiyanmu kana ƙoƙarin cusa su a cikinmu? Kada fa ka manta, duk inda maƙiyi yake maƙiyi ne, ba zai taɓa son ka ba. Kuma ma har kana ƙoƙarin jawo su jikinmu, wai kana ƙoƙarin yi musu alƙawarin ba su wasu muƙamai. Ka manta da irin artabin da muka yi da mutanen nan. Kar fa ka manta, so kusan uku ana kai maka hari ana neman rayuwarka fa a wancan zaɓen da ya gabata. Ni kuma ƙanina fa sai da ya salwantar da rayuwarsa, sai da aka kashe shi fa.
Ko ka manta ne?
Gaskiya ne, shugaban jam'iyya. Amma abin da nake so ka sani anan shine shi yaƙi dan zamba ne. Daga lokacin da makaho ya ce zo mu yi wasan jifa, to fa ina tabbatar maka da cewa ya yi karo da hogi ne a ƙafarsa. Sa'ilin nan ka sani ita siyasa baki ɗayanta yaudara ce da zamba a cikinta. Wai shin mecece siyasa? Siyasa zamba ce, yaudara, cin amana da rashin gaskiya a cikinta. Daga lokacin da ka samu waɗannan abubuwan kai wa mutane, ka samu biyan buƙatarka, an wuce wajen. Me muke buƙata? Burinmu shine mu ci zaɓe. Ya kasance da cewa mu muka ɗora gwamnati ba wasu ba. Ya kasance da cewa mu muke da gwamnati ba su ba, ba wasu ba. Ta haka zai kasance da cewa mu za mu tsara mulkin mu ai ba wasu ba. Sai yanda muka ga dama za mu yanka, sai yanda muka ga dama za mu raba. Me kake ci na baka na zuba? Kai fa tsohon ɗan siyasa ne. Hakan na yi amfani da ilimina da hankalina ne don mu samu mafita. Wannan shine kawai.
Honorable, gaskiya ne. Wato na gane wannan shi ake kira lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi.
Wannan haka yake.
Na gano
Ka fahimce ni. Shugaban jam'iyya. Ta madalla.
A ni ba mahaukaci bane wallahi. Ha kawai. In yi sallar takalmi. A ba ma sallar takalmi. Ku dai da kuke kawai dai garin ku kuwa kuke. Mu ba kuke ba wallahi. A ba. Eh a to wannan zan iya. In wanke karin wanke fuska, in wanke iya kafa kawai shikenan ko? Kai dakata likita. Kafin ka shigo nan gurin ka tattara ashar mai ƙarfi ka yaɓa ta ka zo ka zauna.
Ashar kuma kamar kallahu.
Baka iya bane in gaya ma yanda zaka ce? So nake kafin ka zauna ka ce jar babban uba sai ka zauna.
Jar babbar uba.
To samu waje ka zauna. Ka yi daidai wallahi. Allah ya bada lada. Barka dai. Yawa. A'a, eh.
Akaramukallahu.
Da ba kai wannan ashar ba, to da buƙatar ka ba za ta taɓa biya ba. Saboda shi aljani ɗan kuda ashar yake buƙata. Idan ka yi ta, to za ka cin magaci. Kuma kafin ka zo an gaya min komai.
Akaramukallahu.
A dakata. Ai ba a mana katsalandan. Idan ka tashi ka zo nan, kai shiru da kunnanka. Zuwa kai ai ma aiki. Saƙon ka ya zo tun kafin ka zo nan gurin. Aljani ɗan kuda zuwa gaya min komai. Kana so ka tsaya takarar ɗan majalisa a ƙaramar hukumar ku. To idan ka cike wa ɗan kuda dukkanin sharaɗan nan, aljani ɗan kuda zai biya ba buƙata. Wannan shine magana gaskiya da gaskiya da zan gaya ma.
Akaramukallahu, me yake so in maza gaya mun shari'an nan?
Takara za ka yi kuma za ka cimma gaci. To saboda haka idan har ka cike sharaɗan da na gaya ma, kai ne mutum da farko da za a bayyana ka ci zaɓe a wannan gari. Da sharaɗi guda biyu ƙwarara. Kaga na farko abu mai sauƙi ma shine za ka je za ka yi iskanci da mahaukaciya a kasuwa. Kaga wannan ai ba wani abu ne mai wahala ba. Za ka nemo hanji na macen sauro. Wannan kwa karka kunnan komai a ɗakin ka ka kwata ɗakin ka baka ajiye sauran ya tare ka tantance.
Akramakallahu, ba zan iya tarayya da mahaukaciya ba a cikin kasuwa. Ba kuma zan iya samo hanjin macen sauro ba.
Ai abin da yake faruwa shi iskanci da zaka yi da mahaukaciya a kasuwa, ai ba za ka tafi kasuwar da jama'a dankan ba. Sai ka bari sai dare ya rufa lokacin kasuwa ta tashi, za ka je ka samu mahaukaciyar ko ka rufke ta ko kuma ka sanya za ka yi kai dabarun da za ka yi iskancin ana. Kuma hanjin macen sauro ai mu ba ma gane mu mutane. Allah ne isan hanjin macen sauro sai su aljani dan kuda. Ni ma su zan sa su je su kawo mun. Da jiya ka zo ma nan cikin nan akwai hanjin macen sauro ya fi guda 70 a ciki.
Akramakallahu, yanzu menene abin sadaka da za a bayar?
A'a, ai kai baka isa ka biya mu ba. Wannan abin ba za ka iya biyan mu ba. Saboda nan gidan da kake gani Ministoci, gwamnoni, shugabanni, kowa zuwa yake kuma ya karɓi aiki na kuma aiki ya yi. Ballantana kai wannan kujera ta kama ai karamar kujera ce. Kuma ina tabbatar ma da kai za ka ci zaɓe kuma za a busa usur a ce wane ya ci zaɓe a wannan ƙaramar hukuma.
Alhamdulillah. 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 Masha Allah.
Kuma godiya ka godiya aljani ɗan kuda shi ne ma wannan ƙwazo ya kyautata ma ya ma aiki. Ai mu nan gidan a'a ai ba na karɓar sadaka ne. Ajiyewa za ka yi aljani ɗan kuda yanzu yanzu nan zai ɗauka. Kan ka tashi daga nan ma ya ɗauki.
Kan kalla godiya muke.
Ba komai.
To malam mun gode. Allah saka da alkhairi.
Ba komai.
Ka fitar da ni kunya malam.
Ku gode a ɗan kuda. A'a kuma ni ma ɗan kuda ne yake fidda ni. In dai kunya ce. Ba komai. Ai ni ba ni da kama ɗan kuda kaf ƙasan nan. Ai ko ni bana ba aljani ɗan kuda kuɗi hannu da hannu. Sai dai in ajiye mara ɗauka.
Baby baby, ya kike?
Na'am. Lafiya lau.
Wai ke me yasa ba kya kula mutane a cikin garin nan?
Ka san ni ina da saurayi kuma mun riga mun gama komai da shi.
Baby, in dai samari ne ki daina kula samari 'yan cikin ƙauyen nan 'yan ƙarya wanda ba su iya miki wani abu ba. Me yasa kike wani mu'amala da su?
Ni mun riga mun gama komai da shi, turowa zai yi.
To in ban da abinki ni in tura iyaye ne yanzu in na yi wa Abba na magana gobe sai ki gan shi a gidanku. Kin san me nake so da ke?
A'a.
Ki samu lokaci ki zo ɗakina mu samu mu yi magana mu tattauna.
A'a, babata ta ce kar na biyo kowa sai dai namiji ya biyo ni.
Ke? Ai wannan soyayya ce ta da ta can lokacin iyayenmu, yanzu an waye. Budurwa ce take zuwa gurin saurayinta su samu su yi magana, inda suka kai matsaya sai a je gidansu a yi magana, haka ake yi baby. Ki waye mana ke ma.
To shikenan sai dai na sammace ta yanzu.
Yawwa, ki shammace ta kar ma ta san kin fito, kawai ki saci jiki kawai ki faɗo. Kin ji?
Shikenan.
Zuwa yaushe zan jira ki?
To shikenan.
Yawwa baby, to ina jiran ki.
Sai anjima.
Baby baby. Baby baby.
Sannu da zuwa.
Sannu malam.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To alhamdulillah. Kin zo da ƙwan?
Eh, gashi nan.
To. Delu?
Na'am malam.
Ba ni wannan abin da zan fasa wannan ƙwan.
To malam. Malam gashi.
Yau.
Malam gashi.
Yawwa. Ba ni ƙwai guda ɗaya. Delu?
Na'am malam.
Zo ɗauki wannan tukunyar.
To malam.
Ba ni na biyun. Ba ni na uku. To. Kin ga na ukun ko? Kin ga gashi ne da wani gam da wani bata duk aka tarkata miki ƙasa a ciki. Na farko ba za ki haihu ba. Yanzu kina jin wani abu a cikin ki? To, daga yanzu kin fahimce ni? Ya zamanto ki dinga kame kanki, ba kowa zai baki abinci ki ci ba. Kin fahimce ni? Ko ba ko ina zaki zauna ki ta zance ba. Kin fahimce ni? Ki mutunta kanki, ki daraja kanki. Ina fata kin fahimce ni. Kana tare da mutum yana ƙaunarka baka sani ba ko bai ƙaunarka. Ya ce wancan ungo Ko ci wannan ko kaza ko na barka kar ki ci. Kin fahimce ni? Kuma kin dinga lalura kenan. Kin fahimce da kana har kwanan ki ya ƙare. Ba a so ki kai yanzu ba. Amma abin da nake so da ke, duk wanda ya miki tayin abinci kar ki ci, ki daina ci. Ko meye, ko sarkin kwaɗayi ne akan ki, ki haƙura. Don ta haka aka cutar da ke, kina da kishiya. Ko? To ta haka ta cutar da ke. Ba ta buƙatar ke ma ki zo ki haifi zuri'a ki ci gado. Duk akan haka kuke yi, ku daina. Amma kar ki daddare ki maida mata da martani. Allah ya taimake ki, Allah ya yi miki, amma yanzu zaki zauna garau kuma zaki zuri'a kowa, yanda kowa yake zuri'a haka zaki. Eh, in Allah ya so ya Allah ya kiyaye. Allah ya yaye, Allah ya sauke. Tafi da shi yake binne.
Malam, menene abin sadaka?
A abin da zaki je ki dafa wake kulu. Ba zan karɓi komai a gurin ki ba. Ki je ki dafa wake kulu ai sadaka da shi. So uku kina yi. In kishiyar taki ma ta karɓa ta ci ba laifi ba ne. Kin gane?
Na gode malam, Allah ya ƙara kusanci.
Yawwa, Allah ya rufa asiri. A ci gaba da istighfari. Eh, amma kar ki ƙoƙarin ki ce za ki maida mata abin da ta yi miki, ki ƙyale ta da Allah.
Na gode malam.
Ke, wai me kike ta wani zirga-zirga kike da kusa ki ce ta kawo? Ke, na faɗa miki, Muhammad ba son ki yake ba, kawai yana miki wasa da hankali ne.
Ta ya za a yi ki ce Muhammad baya sona? Bayar ƙaunar da yake nuna min. Kawai shawara na nema a wurinki.
Lalle, kin yi nisa. Ina ga kin manta da waye mahaifin Muhammad.
Ina ruwana da iyayensa? Ni kawai shi nake so ba iyayensa ba. Don haka ni ba ruwana.
Akwai hanya guda ɗaya da za ki mallaki Muhammad.
Wace hanya ce ƙawata?
Akwai wani boka a kusa da mu can. Aikinsa sha yanzu, magani yanzu.
Allah ƙawata.
Za ki mallaki Muhammad.
To ba mu ga ta zama ba, mu tafi kawai tunda.
Zainab, ya gida, ya su gwaggo,
Na'am. Lafiyansu ƙalau.
ya makaranta kuma ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na san za ki mamakin yadda aka ke ganni a ƙofar gidanku ba tare da kin san da zuwan baƙo haka kawai ba ko?
Gaskiya kam.
Good. Ba wani abu ne ya kawo ni wurinki ba illa in bayyana miki irin son da nake miki. Taɓa ganin ki da na yi sau ɗaya na ji kin kwanta min a rayuwata. Da fatan dai za ki karɓe ni hannu bibbiyu kamar yadda zuciyata ta karɓe ki hannu bibbiyu.
Ni ɗin kuma?
Eh mana.
Taɓɗijan. Rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Ni ƴar suwa a garin nan. Yadda matan garin nan kowa ke rububi suna son ka. Yau a waye gari a ce wai kuma ni kake so. Ai sai ka sa naɗa min duka. Babana ba kowa ba, ni ba ƴar gidan kowa ba, kaga ka rufa min asiri, ni gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba. Ƴan matan da suke son ka suna da yawa, ka je ku yi soyayya da su.
Zainab kenan. Wannan ai ba hujja ba ce. Kin manta shi so yana da ra'ayi sai abin da ka gani kana so? Ni ina ruwana da suna so na. Duk da son da suke yi min, ni kuma ke na gani na ce ina so.
Kaga, ni kuwa na san so, amma ni gaskiya ni ba zan iya soyayya da kai ba. Saboda haka ina mai baka haƙuri, ni kaga tafiya ta ma kar a gamu da kai.
Ke yanzu tun ɗazu ina jiran ki ki zo sai yanzu. Ina kika tsaya?
To kai ka san baba ya dawo, in ya dawo kuma baya bari na in fita, kai ka sani fa.
Yana yawan sa miki ido kenan.
Eh mana.
To ba damuwa. Ya maganar alƙawarin nan?
Ba sai an yi aure ake wannan ba wai.
Wani irin aure? Ai kafin a yi aure ana ɗan taɓin gishiri ko ba haka ba? Zo ki gani. Zo baby. Taho mana. Haba baby. Yawwa zo. I love you.
Kan'ana